Ademola Adeleke ya bayyana cewa nasararsa a zaɓe ta fito ne daga goyon bayan al'umma ba tare da sa hannun ADC ba. Kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa ya yi iƙirarin cewa sun haɗa kai da jam'iyyar Accord don hana ɗan takarar APC samun nasara. Gwamnan ya nanata cewa yanzu shi shugaban kowa ne a jihar ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ko addini ba. Gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun ya ƙaryata labarin da ya fara yawo a yanzu na cewa sun haɗa kai da ADC wajen tumurmusa APC. Gwamnan ya ce sam babu wata yarjejeniya da suka shiga da 'yan jam'iyyar ADC da nufin doke APC a zaɓen jihar na Osun. Gwamnan dai ya yi wannan ƙarin haske ne a shafinsa na X a ranar Talata 18 ga watan Agustan 2026 da ƙarfe 4:13 na yamma. Ademola Adeleke ya ce ADC ba ta cikin jam'iyyun siyasar da suka goyi bayan tazarcensa a zaɓen na ranar Asabar da ya gudana. Wannan shi yake nuna ya ƙaryata zancen da aka ji ya fito daga kakakin ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi, wanda ya ce an yi haɗaka a takarar da aka yi. Bolaji Abdullahi ya yi iƙirarin cewa sun haɗa kai da jam'iyyar Accord domin tabbatar da cewa APC ta yi rashin nasara a zaɓen gwamnan da aka gudanar. Kakakin gwamnan Osun, Olawale Rasheed, ya fitar da sanarwa yana cewa mutanen Osun da abokan siyasarsa ne suka ba shi nasara. Jawabin Olawale Rasheed ya rawaito gwamnan ƙarara yana cewa babu rawar da jam'iyyar haɗakar ta taka a galabar da ya yi. Ban shiga wata alaƙa ko yarjejeniyar zaɓe kafin, a lokacin, ko bayan takarar gwamna ba. Nasarar tana ga Ubangiji Maɗaukaki da mutanen kirki na jihar Osun na gagarumar goyon bayan tazarcenmu. Sannan gwamnan ya ce, "Ina jinjina wa abokan siyasa waɗanda suka fito gaba ɗaya domin ganin Asabar ta zama ranar galaba wajen mutanen Osun. Amma dole mu yi ƙarin haske domin darajar tarihin cewa ADC ba ta taɓa kasancewa cikin ƙawancenmu ba." Aikin da yake gaban gwamnan na Osun yanzu da aka gama zaɓe, Adeleke ya ce ya zama gwamna na kowa ba tare da la'akari da saɓanin siyasa, addini ko kuma ƙabila ba. A ƙarshe kuma Adeleke ya ce aikin da yake gabansa shi ne haɗa kan al'umma tare da yin aiki tuƙuru wajen ganin ci gaban jihar Osun. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.